Cibiyar Tsaron Najeriya za ta binciki kan wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta. Cibiyar Tsaron Najeriya ta ƙaddamar da bincike kan wani faifan bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta da ke nuni wasu da ake zargin cewa sojoji ne suna magana da wasu mutane akan babura ɗauke da makamai, wanda kuma ake kyautata zaton 'yan bindiga ne. Ana zargin cewa an ɗauki bidiyon ne a jihar Katsina wadda take arewa maso yammacin Najeriya. A cikin faifan bidiyon an ji wani daban kuma ba a san ko wane ne ba yana bayyana cewa an riga an yi sulhu da mutanen kuma za a bar su su wuce ba tare da an taɓa kowa ba. A wata sanarwa da ta samu kuma ta sa wa hannu, mai magana da yawun Cibiyar Tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, cibiyar ta yi maƙasudin gudanar da wannan binciken shine mun tabbatar da sahihancin bidiyon da kuma gano ko waɗanne sojoji ne suke magana da mutanen. Sanarwar ta ƙara da cewa cibiyar na sane da wasu 'yan bindiga inda suka yanke shawarar tuba kuma su marawa sojoji baya domin taimaka musu gurin magance matsalar tsaro da ya addabi Najeriya. Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar 'yan fashin daji ya yi mata katutu. 'Yan bindiga dai kan sace mutane kuma su yi garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Hakanan kuma sukan fasa ƙauyuka domin sace kayan masarufi da kuma dabbobi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake ganin sojojin na ƙoƙari wurin murƙushe aikata laifuka a yankuna daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, musamman ma na hare-haren 'yan bindiga wanda suka addabi ƙasar baki ɗaya. 'Yan bindiga dai sun share fagensu ne kuma suna cin karensu ba babbaka, musamman ma a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, Kaduna da kuma wasu sassan arewacin Najeriya, inda al'amuran ya fi ƙamari musamman ma a arewa maso yammacin ƙasar. Wannan dai faifan bidiyon za a iya cewa wata al'a ce wadda za ta bayyana cewa wayannan sojoji ne ko kuma 'yan fashin daji ne. Sannan bayan tantance sahihancin bidiyon, ana da buƙatar tabbatar da cewa sojoji ne suke magana da 'yan bindiga ko kuma akasin haka. Kamar dai yadda sanarwar ta gabata, an tabbatar da cewa wannan bidiyo an ɗauke shi ne a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kuma akwai sahihin bincike da ya kamata a gudanar dangane da wannan bidiyo domin tabbatar da sahihancinsa. Wannan dai shine abubuwan da sanarwar ta ba da, kuma ta tabbatar da cewa za ta yi bincike ƙwarya-ƙwarya domin tabbatar da ganin an hukunta waɗanda ake zargi da su bayan bincike da kuma gano lallai su wane ne. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta saka ranar da za ta yanke hukunci a zaɓen gwamna na jihar Kano. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Kano ta bayyana Laraba, wadda ake wa laƙabi da ta bawa ranar samu, a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan ƙorafi game da zaɓen gwamna. Matakin na zuwa ne bayan da ƙarar jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta shigar a gaban kotu kan ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar, inda take ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano a zaɓen da ya gabata na 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 da ya gabata. Shari'ar dai na cikin manyan ƙararrakin zaɓen gwamna da ke matuƙar jan hankali a faɗin tarayyar Najeriya. APC ta ce Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano ba da halastattun ƙuri'u. Ta kuma ce akwai ƙuri'u da aka soke waɗanda yawansu ya zarce tazarar ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf ya ba wa ɗan takararsu na jam'iyyar APC, Nasiru Yusuf Gawuna. Wani ƙorafin kuma da jam'iyyar APC ta shigar shi ne wanda aka ayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe babu sunansa a cikin rijista ta jam'iyyar NNPP. Kuma jam'iyyar NNPP ba ta gudanar da zaɓen fitar da gwani ba a masu neman takara kafin zaɓen gwamnan jihar Kano. Wayannan dai su ne ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar APC ta shigar gaban kotu, inda take ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai kafin tsayar da wannan rana, wasu bidiyoyi sun sha karaɗe shafukan sada zumunta, inda har aka jiyo wani kwamishina da kuma mataimaki na musamman mai ba da shawara da suka furta wasu kalamai wanda ba su dace ba, wanda aka zarge su da tada harzoma ko kuma tada hatsaniya a cikin al'umma, gami da cin mutunci ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima.
Wayannan dai kalamai sun sa an dakatar da su daga ofishinsu. Sannan kuma a yau Laraba ake sa ran kotu za ta yanke hukuncin wanda ya ci nasarar wannan zaɓe. Shugabannin soji da ke ƙasashen yammacin Afirka na Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kare juna a ƙarshen makon da ya gabata. Shugabannin sojin mulki sun rattaba hannu kan yarjejeniya mai taken zaman lafiya da kuma kare juna, inda suka kafa kwatancen ƙasashen Sahel. An kuma sanya wa wannan yarjejeniya hannu a yanki da kuma iyakokin ƙasashen guda uku. Kanal Assimi Goita, shugaban mulkin soja ne na Mali, cikin wata sanarwa ya ce, "A yau na sanya hannu tare da shugabannin ƙasashen Burkina Faso da kuma Nijar kan yarjejeniya ta sa hannu da kuma kare juna. Na kafa kowace ƙasa, na kare kowace ƙasa da kuma kare harkokin iyaka na yankin Sahel, na nufin samar da tsarin tsaro na haɗin gwiwa da taimakon juna domin amfanin al'ummarmu." Sabuwar yarjejeniyar ta yi kira ga ƙasashen guda uku da ke da maƙwabtaka da juna da su yi ƙoƙari kare juna. Dukkanin mutanen ƙasashen guda uku suna fuskantar barazana daga masu iƙirarin jihadi, kuma kowace daga cikin ƙasashen sun yi juyin mulki ne tun daga shekarar 2020 zuwa yanzu. Za a iya cewa dai haɗewar wannan ƙasashe guda uku kamar wata barazana ce musamman ma ga ƙungiyar raya tattalin arziki na Afirka ta Yamma, wadda aka fi sani da ECOWAS. Wannan dai wata babbar barazana ce ga wannan ƙungiya, musamman ma inda take fafutukar dawo da mulkin demokaradiyya a Jamhuriyar Nijar. Duba da yadda kwanan nan suka kifar da shugaban ƙasa mai ci, shugaba Mohamed Bazoum, da ƙungiyar ta yi yadda za ta yi domin ta ga ta dawo da shugaban kan karagar mulki. Sai dai sojojin da suka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum sun hau kujerar naƙi, inda suka tabbatar da cewa ba za su dawo da shi kan karagar mulki ba. A taƙaice ma dai ba za su shirya wani tarukan zaɓe ko kuma gabatar da wata kujera ba, sai bayan sun shafe aƙalla shekaru 3 suna gudanar da harkokin mulki. Sun dai zargi shugaba Mohamed Bazoum ne da sakaci da kuma nuna halin ko in kula game da matsalar tsaro da kuma tattalin arzikin da ya dabaibaye ƙasar, uwa uba kuma fuskar ilimi da kuma lafiya wadda ta addabi Jamhuriyar Nijar. Wannan dai suna ɗaya daga cikin manufofi ko kuma hujjojin da sojoji suka ba da domin hamɓarar da bayan hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum. Sai dai ƙungiyar ECOWAS ta yi biris kuma ta ɗau matakin soji a kan waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki. Duk da barazanar da ake musu na su maido da shugaba Mohamed Bazoum kan karagar mulkinsa, sojojin da suka yi juyin mulki sun hau kujerar naƙi, inda suka ce ba za su taɓa dawo da shugaba Bazoum kan mulkinsa ba.